الحمد لله الذي فتح لأوليائه أبواب الخيرات وأجزل عليهم العطايا والهبات وخذل المعرضين عنه فبقيت قلوبهم في الظلم والضلالات. وأشهد أن لا إله إلا الله فاطر الأرض والسماوات، الغني بذاته المغني لجميع المخلوقات، إله الأولين والآخرين وقيوم الأرضين والسماوات، أرسل رسله حجة عالمين ليحيى من حي عن بينة ويهلك من هلك عن بينة. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله البشير النذير أكمل البريات السراج المنير الذي ترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما غفل عن ذكره الغافلون، وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه وابتدروا أمره ولا تعصوه، واعلموا أن خير دنياكم وأخراكم بتقوى الله تبارك وتعالى، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. عباد الله، يتملك الإنسان العجب حين يعلم أن الله جل جلاله قد أقسم على إثبات قضية من القضايا ب11 قسما متوالية، الواحد تلو الأخرى، الواحدة تلو الأخرى. حقيق بعباد الله الصادقين أن يعتنوا بهذه القضية غاية العناية، فهي سبيل فلاحهم في دنياهم وأخراهم. واسمع بقلبك ثم تأمل لما أقسم الله 11 قسما لتعلم أن القضية في غاية الأهمية. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا كوباني الله، يومنا الجمعة 11 ga safar shekara ta 1446, wanda ya dace da 16 ga watan Agusta shekara ta 2024. Muna nan masallacin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu wanda ke nan Sokoto birnin Shehu. Hudubar mu ta yau taken ta shine wayoyin zukatanmu. Ya koyi musulmi, yana da kyau mu sani cewa al'umma ba ta gyaruwa sai idan mu a ɗaiɗaikun mu mun gyaru. Kyakkyawan nazari da yanayin da muke ciki yana sa mutum ya san cewa lallai akwai buƙatar mu waiwayi zukatanmu domin gyaran su. Da farko dai ga fitilu na zamani iri-iri masu kawo da mutum daga hanya. Sannan kuma daman dai wajibi ne kowa ya ta kansa, domin alƙiyama wanda Allah ta'ala ce yau mata ce kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ranar da kowane mai rai zai nema kariyar ransa a gaban Allah ranar alƙiyama, kuma bai ta kan kowa. Mutum bai ta mahaifiyarsa, bai ta babansa, bai ta ɗiyarsa, bai ta matarsa, mace ba ta yin ta mijinta, ba magana ɗan uwa ba ne masoyi ko makauci. To don haka dole ne mutum ya gyara kansa da kansa. Malamai da masu da'awa sun fi kowa buƙatuwa zuwa ga wannan huɗuba. Da haka wannan huɗuba ta wace ni kafin kowa da ‘yan uwana masu wa'azi da masu hawan mimbari. Idan baka gyara kanka ba, ya za a yi ka gyara wasu? Wannan huɗuba za ta yi kira ne ga mai bitar rayuwarmu, mu yi nazarin ayyukanmu, mu caji zukatanmu. Allah ta'ala na ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya kullu sai imani, ku ji tsoron Allah. Kowane mai rai ya duba abin da ya aje don gobe, sannan ku ji tsoron Allah. Hakika Allah mai cikakken sani ne game da abin da kuke aikatawa. Don haka wannan huɗu ba za ta yi kira ne ga mu mu yi wa kanmu hisabi, mu yi wa kanmu hisabi, mu dubi rayuwarmu, mu dubi ayyukanmu, ina wurin gyara yake mu gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Tirmidhi wanda Shaddad ibn Aus ya rawaito yana cewa: alkayyisu man dana nafsa, dana nafsa ai hasaba. Mai dabara, mai wayo, mai hankali shi ne wanda yake hukunta ka sai kuma kansa misali, wa amila lima ba'da al-maut, wanda yake aiki don abin da zai zo bayan mutuwa. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah al-aman. Raggo sakarai shine wanda ya biye masa zuciyarsa yayi abin da yake so, amma tare da kai na ta gurace gurace shi na ganin dan aljanna. Ya kuma wa musulmi, aljanna da muke nema tana ta gyaran kansu ce. Allah ta'ala na ta jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka. Gidajen aljanna gidaje ne da ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, mazaunan su na tabbata a ciki. Tsalace wannan shine sakamakon man tazakka, wanda ya tsarkake kansa, wanda ya gyara kansa. Allah ta'ala rantsuwa 10 ya sha akan gyaran rayuwa: wa shamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal layli idza durrat alayhi, wa nafsin wama was sama'i wama banaha, wal layli idza yasha, was sama'i wama banaha, wal ardi wama tahaha, wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Duk wannan rantsuwar guda 10 saboda ne Allah ce kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Na rantse sau 10, wanda ya riba shi ne wanda ya gyara kansa, kuma wanda ya lalace, wanda ya rukushi, wanda ya halaka shi ne wanda ya gyara kansa. Akwai abubuwa da dama da za su sa ka yi zuciyar don ganin ko tana buƙatar gyara. Na ɗaya, idan ka gani saɓo bai tada hankalinka, ka saba ma Allah bai ɓata maka rai, ba ka jin kunya Allah sai dai mutane. Mumini mai yin saɓo ne in ta kama, amma da ya yi yin saɓo zuciyarsa za ta fara kaɗa, hankalinsa zai fara tashi, zai shiga wata damuwa, wani kusa ga yana gumi. A lokacin da yake saɓon zuciyarsa na bugawa, uwa uba in ya gama zai shiga cikin halin damuwa da kunci da bakin ciki da nadama. Wannan mumini ne. To in ka rasa wannan, alama ta farko kana buƙatar caji gaba da zuciyar kai. Abu na biyu, idan kana kasala da rashin jin daɗin ibada, in ka ji zaman masallaci yana gagararka, in fara huɗu masallaci a maza za a gama akwai wani uzuri a gabanka, in an gama sallah azkar na bayan sallah suna yi maka wuya, bayan isha'i ba ka iya shafa'i da wutiri yana maka nauyi, da safe ba ka iya salatin da kafin ka fito gidanka. Shi da abin da bai fi ƙarfin ka ba ka ba Allah yana maka nauyi, to lallai zuciyarka tana buƙatar sabis, dole ne ka mata garan bawo. Idan ya kasance bibiyar social media ya fi daɗi ga ranka fiye da karatun Qur'ani, to akwai buƙatar gyaran zuciyarka. Tabaraka ta'ala na ta wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimako don gyara rayuwa, ku nemi taimako don jin daɗin duniya da abu biyu, haƙuri da sallah. Allah ce wannan suna da nauyi sai ga masu tsoron Allah. Abu na uku daga cikin alamomin da ke sa ka gano akwai buƙatar caji ga zuciyarka, idan kai malami ne amma ba ka jin daɗin ibada sai dai in cikin ilimi wanda za ka fitar ma mutane, ko kuma a cikin karantarwa babu inda za ka jin daɗi sai da za ka wani ya kuskure, wani ba daidai yake ba, ko kuma ba ka da himma sai wajen binciko matsaloli masu rikici, ko kana ji a ranka Kana jin daɗi idan ka faɗi ayyukan wasu, ka faɗi zunuban wasu, ka faɗi laifukan wasu, ka faɗi kasawar wasu, sannan da kake fari. Idan kasance babban burinka shi ne karantar da mutane abin da zai burge su. In ya zan fatar ka shi ne ai ta yabonka, ai ta inda za ka ga faɗin abin da zai wato zai daidai da son zuciyar mutane, ko kuma ya zuciyarka ta fara gwada maka cewa kai kaɗai ne malami na ƙwarai, sauran malamai mutanen banza ne, matsorata ne, ɗan abin sarki a sha kiɗa ne. Idan ka fara tsarkake kanka daga cututtukan da al'ummar ka take cikin su, to lallai idan haka ta faru, zuciyarka ta yi tsatsa, kana buƙatar kankare ta. Allah ta'ala ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ku daina tsarkake kawunan ku daina gudun ku na ƙwarai ne, ku ne na Allah. Allah ya ce shi Allah ne kaɗai ya san wane ne mai tsoronsa. Abu na huɗu daga cikin alamomin da za ka gane akwai buƙatar sake ga zuciyarka, idan wasu ɗabi'u marasa kyau sun abokance ka, ka zama mai girman kai misali, ko mai yin aikin ibada zai ya burge mutane, ko mai ƙyashin wasu sun ci gaba, ko mai yawan dariya da sakin jiki babu ambaton Allah, ko mai yawan shiga shugular da ba taka ba, kana yawan tsoma baki da harkokin da ba su shafe ka ba, ko kuma kai Najeriya suka dame ka, me ya faru a China, me ya faru a Ingila, yau ne ake ciki kaza, harkokin duniya ɗaya suka dame ka. To idan ka samu zuciyarka haka, tana buƙatar gyara. Idan kana ma'aikaci amma ka sa zuciyarka ba ka jin daɗin wani ya samu promotion, ko ya samu mukami, ko ya samu ci gaba, ko kuma kai ɗan kasuwa ne amma ba ka iya taimakon kowa don ya yi nasara saboda son kanka. Idan kana musulmi amma abin da ke damun musulmi na matsaloli in an faɗa zuciyarka ba ta taɓuwa sai idan kai ya shafe ka, to lalle ba ka yi imanin ka ya kusa mutuwa, kana buƙatar canji. Abu na biyar, idan ya zama kana sha'awar sauraron shubuhohi da rikita-rikita game da addini, ba ka sha'awar sauraron malamai masu karantarwa san bai daga littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai dai abin da yake burge ka a yi ta kawo likitoci da shubuhohi da an yi an ce, to zuciyarka tana da cikakkiyar matsala, kana buƙatar gyara. Sannan mu sani mutum da ɗan tara ne, asalin rayuwarka tana son duniya, an halicce ka da son jin daɗi, don haka zuciyarka tana da baibaye da cuta iri-iri. Sai za ka ga wani Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a yake yana cewa wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Allah muna roƙon ka tsari daga sharrukan kawunan mu. Ashe akwai sharri cikin ƙashin kanka wanda ya kamata ka bincika kai gyara. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Ibn Qayyim yana cewa malamai sun haɗu akan cewa a tsakanin ɗan adam da Ubangiji akwai shamaki, shi ne zuciya. Wani zuciya da kake shamakinka tsakaninka da Allah, matuƙar kai hankali ko hattara. Saboda haka ya fi uwa musulmi, a wannan hutuba muna son mu lalubo hanyoyin da idan mun ga muna da matsala da zukatanmu za mu gyara su. Wannan hutuba ba a nufin kowa da ita kawai nace, sai ni kaina da kuma wanda ya so shi ma ta amfane shi. Muna roƙon Allah ya sa karatun da muke amfane mu. Ya kuma uwa musulmi, abu na farko na gyaran zuciya shine ka gano wani mataki kake. Malamai sun karkata zuciya a matakai uku: akwai na ƙasa, akwai na tsakiya, akwai na sama. Ka fara gano kai a ina kake yanzu tukuna. Rai na farko shine annafsul ammara, wanda Allah ke cewa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Magana Annabi Yusuf ko maganar Zulaikha, cewa rai akwai wanda ke sa maka sha'awa, sha'awar yin zalunci, sha'awar ɗaukar fansa, sha'awar yin alfahari, sha'awa ta ayyuka munana wanda Allah baya. To idan rayuwarka tana wannan matakin, to kai ne na ƙasa ƙasa a cikin musulmi. Rayuwarka tana faɗaita maka abin da ba daidai ba. Akwai annafsul lawwama wadda Allah ya rantsa da wala uqsimu Bin nafsin lawwama, ba sai na rantse da rai mai zargin kai ba. Wato ya zama kai kullum hisabi kake makanka, wai ko daidai nake, anya ba kowa ya fi ni ba. Wanda ya fi kowa alamun zama waliyin Allah a ranar Arab yake cewa inda an ce Allah ya gafarta ma kowa banda mutum guda, wallahi zan ɗauka ne. Ba haka ake son mu'mini ya duk matsayinka da ibada, duk matsayinka da ayyukan da'a, duk matsayinka da ilimi, duk matsayinka da shugaban, ko ina kake, kai a ranka kamar kana zargin kanka, ko da da ƙananan abubuwa ne, domin ƙananan suna iya kai kauta kamar da manya suke iya kai kauta. To mataki na uku shine an-nafsul mutma'inna, ran da ba ta gwada ma kuɗi sai alkhairi. Ina ka fito masallaci, ina zanna wurin wa'azi, menene shirin ɗinka na gobe zuwa rabon sadaka? Yanzu kai ba ka da aiki, zuciyar kullum alheri suke gwada maka, to kana mataki na koli. Kuma a duka ukun nan akwai buƙatar ka ci gaba da gyaran zuciya. Shi yasa a kullum kake faɗa, kake maimaitawa, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. To mataki na farko ka gano zuciyarka. Na biyu, ka yi itirafi da laifukanka, ka fara faɗa mana rayuwarka gaskiya, ba fa daidai nake ba a wuri kaza, kaza da nake yi fa na saba ma Allah, abu kaza na buƙatar gyara. Ka gyara, ka gano, ka yarda wuri kaza da wuri kaza ina da buƙatar gyara. Wannan shine mataki na biyu da gyaran zuciya. Mataki na uku shine ka yi ƙoƙari wajen gyara. Wa tabaraka ta'ala alƙawarin zai taimake ka, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وإن suka yi ƙoƙari sai sha'aninmu, to tabbas za mu shiryar da su ga hanyoyin, kuma hakika Allah na tare masu kyautata. Za ka in ka tashi tsaye da gyaran zuciyarka, za ka iya gyarawa. Idan har jarabce ka da ciwon ƙyashi, ba ka son wani ya ci gaba, akwai hanyoyin da za ka yi jihadi da zuciyarka ka dawo kana farin ciki da wani ya ci gaba. Idan an jarabce ka da rowa, makwado kake, ba ka iya fidda abinka, akwai hanyoyin da za ka ɗauka, wato ƙoƙarin jihadin rayuwarka ka gyara. Idan an jarabce ka da ƙarya, mutum kake mai yawan so ya yi ƙarya, ko mutum kake mai son ka yi kuri da makamantansu, duk aiki da ka gano kana da shi, to akwai hanyoyin da za ka bi ka yi jihadi da rayuwarka har ka gyara shi. Mataki na biyar shi ne ka shigar ma Allah su ƙofar bauta. Abinda muke nufi a nan, kuma karkare ma Allah, ka nuna buƙatuwarka zuwa gare shi, ka ƙanƙantar da kanka gare shi don neman ya gyara. Wani nan sa sai ki addu'a, Allahumma alhimni rushdi wa a'idni min sharri nafsi. Ya Allah, ka mun ilhamin shari'a ta, ka bani ikon hawan shari'a, sannan ka kare ni daga sharrin kaina. Kenan mutum ya yi yana da shari'a a karan kansa, ya roƙi Allah ya taimake shi akan wannan. Daga cikin hanyoyin gyaran kai akwai yawan rungumar Alƙur'ani, tilawatan, kamar tadabburan, tafahhuman wa amalan wa tatbiqan. Kullum da kana karatun Qur'ani, kana neman bayanin Qur'ani, kana aiki da umarnin Qur'ani. Tabaraka ta'ala na cewa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimin illa khasara. A cikin Al-Qur'ani muna saukar da abin da yake zama waraka da zama rahama ga mu'minai, amma azzalimin Qur'ani bai ƙara musu sai hasara, saboda za su ba su karatunsa, in sun karanta ba su fahimta sa, in sun fahimta ba su aiki da shi. Daga cikin manyan abubuwan da ke gyara rayuwa da zukata akwai zikiri, yawan ambaton Allah kowane iri, istighfari, hailala, kabbara, tasbihi, salatin annabi, addu'a, duk zikiri ne. Karatu kowane iri, karatun hadisi, karatun addini, duka yana gadan maka da gyaran zuciya. Allah ta'ala na ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wanda suka imani zukatansu na natsuwa da ambaton Allah. Sai ce ku saurara, zukata suna samun natsuwa ne ya ambaci Allah. Saboda haka yawan Halarta ambaton Allah, halarta kai ambaton Allah, ko ka je inda ake ambaton Allah, yana sa maka imani tsakaninka da Allah. Daga sanda muka fara huɗu nan zuwa yanzu, idan da za a auna imanin zuciyarka da na ɗaran sanda kake kasuwa, wanne ne fi ƙarfi? A shekarun duk lokacin da ake ambaton Allah, to zuciya tana gyara. Don haka yawaita samun kai a wurin da ake ambaton Allah shi ma abu ne muhimmi gaske. Daga cikin abubuwan da ke taimakawa ga gyaran kai akwai yawan tuna mutuwa, wanda yana sa ka rage dogon buri. Da yawa daga cikin matsalolinmu suna tasowa ne daga burinmu na duniya. In ka ga mutum na sata, tarawa yake so. Galibi ɓarawa ba abin da yake ke nema ba, musamman ɓarayin zamani, ɗan fashi da alƙalami, ɗan fashi da muƙami. Galibi ba abin da suka ci suke nema ba, abin da suka tara, suka ƙara tara, suka ci gaba da tara. To idan kana tuna mutuwa fa tana iya zuwa kowane lokaci. Yanzu ni tun da nake huɗu ban ba lallai in ƙare ta da rai ba. Kai inda kake sauraron huɗu ba fa lallai a gama sallar nan da kai ba lafiya kana duniya ba. To in kana wannan tunanin, yawan matsalolin ka za su warware, hasada ka za ta ragu, baƙin cikin ka zai ragu, kwaɗayi da wato ainihin handama za su ragu gare ka. Tabaraka ta'ala ya ce fama lahum an tazkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farat min qaswara. Da cikin manyan abubuwan da ke taimaka a yi gyaran zukata akwai sadaka. Sadaka tsarkake ɗan adam take. Tabaraka ta'ala ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Kai ka sarka gurin musulmi, za ka tsarkake su da ita, wato za ka fitar da su daga zunubai. Daga cikin manyan abubuwan da ke nizamta gyaruwa akwai tuba. Dukkan mu masu laifi ne, kowa da laifinsa. Amma idan ka yi laifi ne ake so kai ka koma ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Banda tuba kuma akwai istighfari. Wani abin da ake cewa tuba ka bari, kai da na sani, ka roƙi Allah ya ji mako. To wani zunubin ya kasa barin sa, amma istighfari yana nuna cin zunubi, sai a ce Laraba mu ci a littafi. Istighfari eraser ne, dasta ce wanda in kai rubutu da kansa ka zo ka goge. Yawan istighfari, astaghfirullah wa atubu ilayh, ko kuma rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Yawan sai da ka je lahira wasu zunubai da ke tagar maka hankali, sai ka ji gaba da babu masu a littafin an goge su. Daga cikin abin da ke gyara mu, gyara zukatanmu, akwai abin da ke ce halwa, ke ɓanta tsakaninka da Allah. Da kana da wani lokaci a dare ko a yini, da safe ko da yamma, ko ƙarshen dare ko ƙuryarsa, ko wani lokaci wanda ka zaɓa wanda za ka keɓe baka da alaƙa da kowa sai Ubangiji. A wannan lokaci za ka yi tunani, a wannan lokaci za ka yi istighfari, a wannan lokaci za ka yi addu'a, a wannan lokaci za ka gano laifinka, a wannan lokaci za ka koma ga Allah ka nemi intervention tsakaninsa da kai da shaitan, tsakaninsa da kai da miyagun ayyukanka. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, lokacin da bakin ciki kai masa ko'ina, duniya ce masa dulum, idan sa suka makance saboda bala'o'in duniya, abin da ya ce: innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ni ba ni kai ƙara gare ku, ba ni bayyana muku damuwata, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Bakin ciki na da sunan da nake cikin sa, ina kai ƙararsa ne zuwa ga Allah, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Na san abin da ba ku sani ba game da Allah. Imam Shafi yana cewa: man ahabba an yaftaha Allah qalbahu wa yarzuqahu al-ilma fa alayhi bil khalwa wa qillati al-akli wa tarki mukhalafati as-sufaha wa ba'd ahli al-ilm alladhina laysa ma'ahum insaf wala adab. La ilaha illallah. Ya kuma wanda suka zo khalwa a wannan masallaci, ku saurari wannan magana ta Imam Shafi. Kalwa ba kada ku zo ku ta intermediate da junan kuna tafiya raki ba, kuna yawan barci, a'a. Yace mana habba an yaftaha Allahu qalbahu, duk wanda yake so Allah ya buɗe zuciyarsa, wa yarzuqahu al-ilm, wanda yake so Allah ba shi ilimi, fa alayhi bil khalwati, ya riƙe keɓanta da Allah, wa qillati al-akli, ya taƙaita yawan ci, duk ciki ya cika sai barci sai su sabo, wa tarki mukhalafati sufaha, ya ce ya kauce ma yawan cuɗanya da wawaye.
Abin da ake nufi da wawaye marasa ilimi, abin da ake nufi da wawaye wanda addini bai sha masa kai, abin da ake nufi da wawaye wanda bai san ciwon kansa ba, ka daina hulɗa da irinsa. To ba wai jahilai ba, ce wa ba'd ahli ilmi alladhina laysa lahum insafun wala adab, da wasu daga cikin masu ilimi waɗanda ba su da adalci, ba su da ladabi. Za ka ko a malamai Imam Shafi'i ce ka zaɓi wanda za ka hulɗa da su in kana so Allah ya buɗe zuciyarka ya baka ilimi mai albarka. Daga cikin manyan manyan abubuwan da ke taimaka mana da tsarkake kawunanmu akwai saba ma rayuwa ga abin da take so. والنفس داعية إلى الطغيان. تسألك يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وهكا mu riƙa barin abin da muke so don cimma wanda muke so gaba. Ya kuma wa musulmi, tsarkake kai iri biyu ne. Abu biyu su ne tsarki. Na farko, ka duba ayyukanka, ka duba zunubanka ka bar su, ka duba ayyukanka ka gyara. Idan zumunta an baka sadarwa, yi ƙoƙari ka jawo ɗan uwanka kusa da kai, ko ka je ka kusance su, ko ka kyautata musu in kyautata musu abba ka yi. Idan kai mutum ne mai yawan kasala da barci, yi ƙoƙari ka zama mai himma, koya ma kanka sanin ya kamata. Mafi girma shirka, in ka san akwai wani abin da kake ganin kana da Allah shirka, to ka gyara. Ko kana da riya, ko girman kai, ko hasada, ko yawan fushi, duk waɗannan abubuwa yi ƙoƙari ka gyara su. Abu na biyu, wannan shi ke malamin su at-tahliya, kamar wanka ke. Abu na biyu shine at-tahliya, ado. Bayan ka yi wanka sai kuma ka yi ne ka caɓa ado, ka sa tufafin ƙwarai. To ana nufin ka nemi ɗabi'un ƙwarai ka suke da su. Mafi girma shine tauhidi, haƙuri, tawakkali, komawa ga Allah, godiya, tsoro, kwaɗayi, tsoron Allah, kwaɗayin rahamar Allah, kyawawan halaye, umarni da alheri, hani daga abinci. Kai duk dai abin da aka tabbatar wannan shine an taf'ala kullama amara Allah jalla wa ala. Duk abin da Allah ya ce ayi daga ƙarshe, yana da kyau mu samu cewa samun tsarkakuwa al'amari ne na Allah. Ma'ana, ka gyara kanka al'amari ne na Allah. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء. Ba domin falalar Allah gare ku ba, domin Allah mai tausayi ne gare ku ba, da bai tsarkake kowa a cikin ku. Amma Allah yana tsarkake wanda su. Saboda haka komawa ga Allah muna neman tsarkake mu muhimmin al'amari ne. Ya Allah, ka tsarkake zukatanmu. Ya Allah, ka kawar da ayyukanmu da gare mu. Ya Allah, ka rufe asirinmu. Ya Allah, ka karɓi addu'o'inmu, ka biya bukatunmu, ka kyautata lamurranmu, ka biya bukatunmu. Allah, ka inganta tarbiyyar iyalanmu da ƴaƴanmu. Allah, ka gyara mana shugabanninmu. Allah, ka jefa tausayi da jin a cikin zukatansu. Malamanmu, Allah, ka kama hannunsu zuwa ga gaskiya, su ne wakilan manzonka. Allah, ka ba su tafarkin manzonka. Yaranmu ƙanana, Allah, ka sa musu albarka. Waɗanda suke da karkata cikin matasa da samari da 'yan mata, Allah, ka shirya da su, ka dawo da su. Wanda ke buƙatar aure, maza da mata, Allah, ka ba su. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تعز الإسلام والمسلمين، وأن تذل الشرك والمشركين، وأن تدمر أعداء الدين، وأن تنصر من نصر الدين، وأن تخذل من خذل الدين، وأن توالي من والاه بفضل قوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصيهم للبر والتقوى. اللهم كن لإخواننا المرابطين المجاهدين في نيجيريا كلها وفي الحدود، اللهم اجعلهم خير الجزاء. اللهم تقبل من مات منهم واخلفهم في أهلهم يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اجمع كلمتهم على ما يرضيك يا رب العالمين. اللهم بواسع رحمتك وجودك وإحسانك يا ذا الجلال والإكرام، اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم القدير يذكركم، واشكروا على نعمه وعلى يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.